Hajiya Ummi 'yar baiwa, waraka da yardar Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cibiyar maganin Hajiya Ummi 'yar baiwa, waraka da yarda Allah. Wannan cibiya ta Hajiya Ummi 'yar baiwa tana tattare da nau'in magunguna iri-iri, kala-kala, da irin dukkanin cutar da take damun ku a jikinku, amma fa da izinin Allah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce asalu kulli da'in albardu. Asalin kowane irin ciwo shine sanyi. Wannan cibiya ta Hajiya Ummi 'yar baiwa tana ɗauke da mashuhuri ingantacce sahihin maganin sanyi, kowane irin nau'i ne, kowane irin kala ne. Allah Ubangiji ya hore mata sanin maganin abin da ya shafi basir. Basir ɗin kowane iri ne, mai tsoro ne ko mai fitar baya ko mai ƙaiƙayin jiki ko mai sa zafin ciki ko mai ɗaurewar ciki ko mai tsatsagewar dubura. Duk mutumin da yake fama da irin waɗannan cututtuka na wannan basir ko kuma wasu cututtukan na daban, ya garzayo wannan cibiya ta wannan baiwa Allah, ya tattauna da ita, ya gaya mata irin matsalar da take damunsa. In Allah ya yarda, cikin sauƙi zai samu waraka da izinin Allah. Ina masu fama da ciwon sikila, hawan jini da olsa kowace iri ce, rashin kuzarin ɗa namiji da kuma rashin ni'ima ta ƴa mace da rashin haihuwa, maganin kambun baka, sihiri ko jifa ko asiri ko maita, tattare duka magance wa'annan cututtukan naku akwai shi a wannan cibiya ta wannan baiwa Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce Hajiya Ummi yar baiwa, waraka da yardar Allah. Mai cibiyar bada magunguna ta Hajiya Ummi Herbal Medicine. Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da maganinsa. Wannan cibiya ta mun shirya tsaf domin taimakawa bayan Allah wanda Allah ya jarabe su da rashin lafiya. Da su garzayo wannan cibiya tamu mai albarka da ke garin Kano, Najeriya, kan titin Guda Abdullahi Road, a New Dubai da ke Farm Center, shago mai namba 1617, opposite gidan man Total Petroleum. Hajiya Ummi Herbal Medicine Center, sai an gwada akan san na ƙwarai. Bisalam.
Kowa gashe zai yi barna. Gidan gashahu duniya. Haka ne barna. Gidan gashahu duniya. Ban san yayi barna. Gidan gashahu duniya. Kayya yayi barna. Gidan gashahu duniya. Ya san yayi barna. Gidan gashahu duniya. Ya san yayi barna. Gidan gashahu duniya. Shi ma yayi barna. Gidan gashahu duniya. Mai kuɗi yayi barna. Mai kuɗi yayi barna. Mai kuɗi yayi barna.
Oh goga. Oh goga, yau kuma me na gani ranka a ɓaci haka?
Duniya ce ta yi min ɗaurin minti.
Yau kuma?
To yanzu a ce komai ya tsaya cak, sai ka ɗan yi maula sannan za ka kawo gida a ci.
To ai ka saba, dama aikinka ne.
To don Allah, tunda kin gariyar nan Murja ta fara tasawa, ga kuma kaninta ta isa ta wasu abubuwa, za ta zauna ta taya ki. Ni zan sa kai in shiga bariki, duk abin da na sabo sai an kawo gida.
Haba gogau, kura fa bata cin kura, kafa ta kafarka. Kana nufin zaka tafi bariki ka bani? Dole ne kafa ta kafarka mu fita mu je mu goga barikin mu, dama mun saba.
Kina ganin haka za a yi?
Haka shi yafi.
To abin da za a yi.
Eh.
Zakara yana ƙiƙiriki kafin a fito daga masallacin Musa kai.
Dama ban san kuma kowa ya san tafiyar mu. Bari ma in je har hada.
Shine mahaifinki.
Murjanatu, baki san ni ba. Allah.
Wannan kuma mai ɗaki na ce.
To.
Ita kuma waccan wurin ta ce.
Ya ki taho, taho. Taho. Ai ne duba na nan aka abin nan. Lafiya lau.
Da nake baku labari.
Allah sarki. Murjanatu, an girma.
Haka nan.
Na so ku ina kaninta ku, na so in gankin ga yaya girma.
Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shekara 13 kenan ta wuce.
Allah ya ji kanshi. Allah ya ji kanshi.
Amin. Ya ina ta rana kuwa?
Ai ta rana sa'i yayi.
Wato sai dai mun zo zan baka labarin rayuwar Janatu. An girma. Yarinya kyakkyawa. Allahu akbar. Jari ya samu. Ashe gara da Allah ya sa na dawo gida. Murjanatu ƴar gogo. Murjanatu ƴar rana kuma haihuwar rana. Haga hanci na kaman biro. Kujera nake so ka dasa min a nan wanda zan dinga wato ainihin shingiɗewa in dinga ganin me yake faruwa a gari. Za ka iya? A yau nake so a yi min.
Ka ba ni 5,000 ranka sai ɗaya isa komi da komi.
A yau za ka yi?
In Allah dan dai akwai kuɗi.
An ko gama.
Yaya?
Bello.
Na ji kamar kana zancen kafinta zai ma menene?
Wato kujera za a ainihin dasa mini a nan in dinga kallon me yake faruwa a gari.
Sai nake ɗakin ka za ka gyara tun na ga damuna ta taho, ɗakin ya ɗan buɗe, za a ɗan gyara kwanan, sai nake haka za ka yi, shi yasa ka kira kafinta.
Oh, wannan kawai sai in dinga gani menene yake faruwa a gari.
Yanzu ya idan ka sa kujera a nan gurin ka zauna, mutane suna wucewa kana kallon su, ya zama sa ido kenan.
Bello, babu wani shege a gabana fa ne da zai hatso ka neman ido wai in same ido. Kawai in zo na in shinkiɗe a nan ƙofar gida. Ina jin daɗi ina kallon kowa daidai.
Amma gaskiya wannan ba ɗabi'a kirki ba ce. Gaskiya wannan bata dace ba.
To.
A ce ka sa kujera unguwa kawai ka ringa kallon mutane kana da tsokorin su, wannan ba ɗabi'a ba ce gaskiya yaya.
Idan fa ina yin abuna mutum zai bari dinga sa ido kurum ya gani ba sai ya mun ƙasa London, to billahi lazi ko yana tattare da bacin rai.
Sai an jima.
Yaro.
Ranka shi daɗe.
Nawa zan baka kai mun kujera a yau ana?
Ka bani 5,000 ranka shi daɗe, ya isa komi da komi.
5,000?
Ya isa.
Kar ka ɓata mini lokaci.
In Allah ya
Bara in ɗauko maka, bara in ɗauko maka. Bara in ɗauko maka, bara in ɗauko maka.
Gidan kashahu duniya. Haka ne barna. Gidan kashahu duniya. Kun san yayi barna. Gidan kashahu duniya. Kayya yayi barna. Gidan kashahu duniya. Ya san yayi barna. Gidan kashahu duniya. Ya san yayi barna. Gidan kashahu duniya. Shi ma yayi barna. Gidan kashahu duniya. Mai kuɗi yayi barna. Mai kuɗi yayi barna.
Lafiya?
Umma, kin ga Anti Murja kuka take yi.
Kowa gashe zai yi barna. Gidan kashahu duniya. Haka ne ya barna. Gidan kashahu duniya. Kun san yayi barna. Duniya gidan kashahu duniya. Kayya yayi barna. Duniya gidan kashahu duniya.
Yaya?
Ya san yayi barna.
Yaya aka yi?
Aba umma. Ba abin da yake sa ni kuka. Idan na tana halin da mahaifina yake ciki, umma, abun kunya ne a gare ni.
Ɗa baya ce mai iyayen shi haka, haƙuri zaki. Kin ji ko? Haƙuri zaki. Ke, in manya suna magana ki daina saka baki.
Murja? Murja?
Na'am abba.
Lafiya lau. Wai ko an ɗan dama koko a gidan nan kuwa?
Eh abba, akwai.
To. Me ya sami idonki ne na gan shi a ita?
A'a, ba komai, ido na ne ke ciwo.
To ai da kin yi magana sai a baki magani. Ina da wani kwalli da nake amfani da shi shekara da shekaru.
Yaya?
Na?
Ka yi sallah ne?
Na yi walha, na yi walha.
Duniya gidan kashe ahu.
Yau. Murja, aka mini koko na da kosai.
Kowa gashe zai yi barna. Gidan kashahu duniya. Haka ne ya barna.
Wallahi wallahi umma bai yi sallah.
Kun san yayi barna.
To umma kenan, umma idan sa kawai ya wanke.
Yayi barna. Gidan kashahu duniya.
Sanya barna. Duniya gidan kasha duniya.
Yaro. Lafiya ake leƙa min gida?
Eh, ah, Ya kuri sannu.
Lafiya? Gidanku ba babba? Da za ka zo kana leƙa min gida.
Da Allah da akwai wata yarinya ne da na gani ta shiga nan. Daman da na ganta shine nake bara in zo in samu gidansu dai don mu ga yanda hali zai yi.
Nan ne gidansu. Ba ta da wani uban sai ni.
Eh? Ashe baban ne ma abin nan to bara dan samu. Baka da yamma.
Lafiya.
Ina gajiya.
Lafiya.
Shine na ga cewar bai kamata ba, ba girma na ba ne tsaya ina kula ta a bakin titi, ya kamata in zo gidansu in ya so sai mu san yadda za mu kashe magana ko?
To. Yarinya ba ta da wani uba sai ni, kuma ba a tsaye mata da mutum.
Wannan yayi kyau. Wataƙila na san ba lalle ka iya sani na ba ko?
To, ba ɗora take a ɗora alƙali ba?
Eh, gaskiya ne. To ni ne DPO Hanza Adamu da nake can Divisional Police Office na da yake nan gangare.
Nan ƙasanmu?
Eh, ƙwarai kuwa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ka san mu da yake daga gida sai gida ba ma fita.
Allah sarki. To wannan ba wani abun nan ba ne. Tunda dai Allah ya sa an riga an samu wannan, to ba komai, duk wani abu ba zai gagara ban Allah yadda. Eh, saboda haka yanzu bara in koma tunda dai Allah ya riga ya sa na samu wannan ɗinta. Ai komai ya zo da sauƙi wa'annan, wannan ba wani abun nan ba ne.
Gaskiya
Allah ya da harka ta girma ta arziki za a yi ta.
Allahu akbar.
Eh, bai kamata ya harka cikin tsiya ko wani abun nan ba.
Gaskiya ne. Ai ku manyan mutane irin wa'annan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yaya?
Barka da asuba.
Lafiya. Yaya? Yaya?
Dama na zo wajen Murjani. A kawo mata wayarta.
Ab to to to. To kawo. To kuma yaya ne? Bata biya ba ne?
Eh, ta biya. Wai da ina dan son ganin ta ne.
Bai. Ko idan yarinya ta kawo gyaran waya kuma dole sai kan uwarka ce?
A'a.
Sai an jima.
Tashi lafiya.
To yara in an kawo gyaran waya sai kun dage sai kun sa abin.
Anya ko ban taba kama yaron nan ba? Ina kyauta zaton na taba kama shi. Rigingimin wayan nan duk suna nan a kukkulla a wannan dina.
Ai maganin su do Allah.
Da ba komai za a yi maganin sa in dai mai taurin kai ne. Eh, yawa.
Kuma ka san mura. Ta igiya a bashi da tana fama da mura.
Eh, a wannan kar ka damu.
Ba komai.
To nagode baba, Allah ya saka da alheri.
Yawa.
Eh, nagode sosai.
Wajen jibi do Allah irin dan kan ragon nan kaga mura. Shegen abu ne.
Ya wannan kar ka damu, ba komai. Ba komai za a abin nan. Eh, a gaishe ta din sai na zo kuma.
Yawa.
Yawa, nagode.
Masha Allah. Kaga dan banzaro da su ma kaman tarin bishiya ya zo zai bata mana shi sha'ani. Wannan yaran masu gugu kamar ɗaure biri. A'a, kai jama'a. Bariki ba gayya ba. Bariki ta yi rana. Bariki ta yi rana.
Ya gida?
Allah lafiya kalau.
Masu umma.
Allah lafiya su kalau.
Na san kin ga ban zo ba shiru ko aki ta fushi da ni.
Ka dole in fushi da ke, ke ma ke kanki ya kin sani.
Abin ne sai a hankali kin san yanzu. Ga Abba ya dawo.
Ni ma na ji labarin ya dawo ne shin ce bari in zo in gaishe shi.
Amma tun da ya zo ba ku haɗu ba ko?
Ba mu haɗu da shi ba ne kawai na A to ani ma na zuciya musulunci ne na zo ai.
Ai wannan gwanda ki zuciya musulunci. Kar ki irin ta mutanen can. Abba.
Murja. Yau muna lafiya. Lafiya lau.
An zo lafiya.
Lafiya lau. Yawwa. Lafiya lau. Murja.
Na'am Abba.
Yaron nan mai yawan zuwa wajenki. Ai mun zo matsaya da shi. Mun daidaita da shi, shi ya bani wannan. Kuma na mai izini ya dinga zuwa kina kuna taɗi.
Abba, Abba. Abba ni shikenan kowaye na wani Abba. Abba duk fa wanda ka gani Abba sai ka ce in so shi fa. Abba da mai hankali da mara hankali. Kuma fa duk a cikin mutanen nan mutum ɗaya ne zai aure na Abba.
Buge ni jatu mata.
Nace ki buge ni jatumata. Shashashan banza mahaukaciya. Duk cikin su kin san wanda zaki aura? Ni zan zaɓa miki wanda zaki aura. Ke yawon barikin nan babu irin dindin da ba mu gani ba mu. A tashi a fita ji a same shi.
Murjanatu, ki daina sa'insa da babanki. Duk abin da ya ce ki yi ki yi. Kin ji? Mijin nan duk mazan da suke zuwa guda ɗaya ne kawai zaki aura a cikin su. Guda ɗaya ne. Don Allah ki tashi mu je in raka ki, ki yi haƙuri.
Za ki tashi ƙofa. Ta iya da fuska kamar an wanke karas. Kuma a tabbata fa an ɗauki mayafi kafin a in na fito na ganki ba mayafi sai na ci buhun ubanki. Sai na sassafa miki.
A Marjan, gaskiya ba kai ba saboda irin ƙoƙarin ki a cikin aji da yadda nake ganin ki a cikin ɗalibai. Gaskiya gaskiya kina burge ni. Wallahi dan haka nace ni ma bari in zo. Na san dai ba za a rasa wani, nace ni ma dai in shiga cikin layin ne cikin manema.
Ke Murja. Ku zo da shi. Ku zo da shi. Ke. Wannan waye?
Abba shine ya sayyada ni.
Eh, ni ne sai su a makaranta. Ni ne nake koyar da su, ni ne malamin islamiyyar su. Ai ina zuwa nan wurin haɗuwa ne da kai ba mu taɓa yi ba.
Kai banda abinka kana malamin makaranta, malamin islamiyya. Islamiyya fa kace. To ku ne kuke an shi kuɗin Laraba ko da Alhamis ko? Haka ne mana. To kuɗin wata ko? To. Ni zance da ƴata ni yana da tsari. Wannan abun fa na abin nan wannan barikin ba mu fita ba fa sai da muka san baki muka san fari sannan muka fita barikin duniya, muka fita duniyar nan. Zaka yanzu zance da ita da na kashe. Ke shiga gida. Na ɗaɗana miki wutan na fuska. Abin da nake so da kai, in har kana son ƴata, to ka zo mu zauna, akwai tsari da zan yi. Ko gida ka siya sai ka mai kwaskwari ma kayi yaɓe kayi shafe sannan ka shafa fenti. Ka zo haka kawai ba siɗi ba saɗa. Allah sai an jima ka zo mu zauna. Yawwa.
Allah zan zo mu zauna.
Yawwa.
Na gode sosai.
Yawwa.
Na gode.
Kaga da canji da na baka shusha na ɗinke ma takalmin ka. Lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau. Anya Murja tana gidan nan kuwa?
Eh? Ikon Allah. Kaga kuma fa yanzu fa ina ta wannan muka yi waya da ita tace min tana gida.
Anya.
Eh, lalle kan yanzu nan muka yi waya da ita.
To.
Tace min tana gida.
Shikenan. Na yi ƙarya.
A'a ba.
A Qur'an na yi ƙarya.
Dattijo ni na isa.
A ni ba abin da ka nuna kenan ba na yi ƙarya.
Oh. Ban ce na isan ce kai ƙarya.
Domin na ce za a buga mata waya. Tana ka mai da ni tsohon abin nan. Ko? Na yi ƙarya.
To, dattijo dai ga wannan ɗan ƙara rake ko?
Kuma?
A ɗan sha.
Har da wahala.
A'a, to ai wannan ba wani abun nan ba ne ba ai.
To madalla.
Ai wannan ba wani abu ba ne.
Ina ganin ab ab ka kofi ne gaskiya. Yanzu na ga kaman gilla ina zuwa. Murja. Kai Murja.
Sana.
An zace gashi can ya zo a tashi aje. Ke Murja. A juya banda juya baya.
Ya gari?
Lafiya kalau, ya gida?
Hanza, a fa yi haƙuri, ka san ƙuruciya.
A ba komai.
Hamza, ka san mahaifina maka rashin mutunci.
Ah, kai haba. Wannan ai ba wani abin nan ba ne sai.
Kuma na san sai da ya karɓi kuɗin ka sannan ya ce maka ina gida.
Mai ga duk waɗannan abubuwan ki rabu da su, babu wani abin nan. Kin gani? Ba wani abu a cikin gidan. Wai ba zo mai aka yi ma kika sani ma tukuna kike cewa?
Duk duniya babu wanda zai gaya min halin mahaifina. Tunda shi ya haife ni. Kaga dole na san halinsa.
Wannan gaskiya ne, to amma akwai abin da nake so ki gane. Gaskiya wannan abubu da kike gani bai kamata a ce kin sa shi a ranki ya dame ki ba.
Ya san yayi barna, gidan kasha duniya, shi ma yayi barna.
A'a, kada a yi nisa, a dinga ɗan tsaya to in ga inuwa yawwa.
Kamar da nake gaya miki, yadda haka ina gaya miki ba wasu abubuwa ne wanda ya kamata ki dinga sa ranki yana damun ki ko kuma yana abin nan ba. Wanda yake nema dole koyaushe ya kamata ya dinga yin haƙuri.
Hanza, yara ba sa damun ka dai ko?
Ya ba komai. Ba komai.
Yawwa.
Kar ki damu da Allah kuma kar ki sa wannan abin a ranki. Kin gane ko?
To akan mi? Ai da kun tsaya a gama kumishin ko nawa ne sai in biya. Domin na san da ni za a yi shi. Ah, yanzu abin da nake so da ke. Ai da ni zan biya kuɗi.
Ke murja.
Alhaji barka dai. Alhaji barka dai.
Kai da Allah ka damun da gaisuwa, rashin lafiya nake yi?
Alhaji Tahir ne.
Na sani. Shine me? Fitilar motar ka ta fara dashewa. Saura ƙeris ka rintsimi duhu.
Sura to Alhaji ai. A'a.
Allahu akbar. Allahu akbar. Yau da za shi dan gari ne kai. Ah! Yau za a zo na abu ba.
Alhaji ga
To madalla. Yanzu kai magana. Fitilun motar ka hasken su yana nan tar.
Na lafiya.
Ba komai. Kai murja. Murja. Murja.
Na'am Abba.
Ku yaran banza sai ku dawo daga gidan abin nan sai ku ce mini ana sallama da ku. Sai in ji shiru. A tashi a tafi. Ni ke harar buge ni uwata. Buge ni. Alhaji sai haƙuri fa, akwai kuriciya.
A ba komai, ba komai.
Akwai kuriciya. Allahu akbar.
Eh, yawwa, ya haƙuri. Wato a'a, cewa in na zo in dinga fakin da kyau ne.
Abba, wannan sai kana yi kana abu. Okay.
Eh, ba wai wani abu ba ne ba.
Na'am?
Eh.
In zo?
A'a, yadda dai kai min bayani.
Eh.
Eh, shine din bayanin kenan. Yawa eh.
Yawwa.
Eh.
Allahu akbar.
Eh. A Murja. Ki haƙuri. Saura kiris insha Allah komai zai warware. In Allah yadda. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan koma. Kuma alƙawarin balan-balan da ne maki, ina zan kawo miki ita.
To.
Insha Allah. Eh.
Za a kawo miki balan-balan. Balan.
Yawa. Murja? Murja?
Kai, kai. Maye ne kai? Kar ka lasa mun kurayya. Wato Hamza, abin da yasa na kira ka. Surutan mutane yayi yawa. An ƙi aurar da ita, an ƙi mai kullun ƙanina surutun da yake kenan da shi da maƙwabta. Ni kuma na auna na ga ba fa wanda ya cancanta in ba yarinyar nan in ba kai ba.
Gaskiya ne.
Sai na ga to gaskiya in kira ka in sanar da kai. Do Allah a gaya manya a ba su komai da komai da kayan aure da sadaki.
A ɗaura aure nan da sati 2.
Ya ba komai wannan. Kuma wani zancen hidima da ake da wannan, ai wannan farawa ma aka yi, ai ba wani abun nan ba ne.
To madalla.
Kamar ni din ai ba wai wani abun nan ba ne dan an yi wannan ya karama hidima haka. Insha Allah za kuma a shirya din.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na gode fa.
Yawwa.
Na gode fa. Na gode
Sai dai kada a manta fa nan da sati 2.
Eh?
Eh.
Sati 2?
Ko ba shirya ba ne?
A an shirya za a yi. An shirya ai alhamdulillah za a yi ba komai. Ba komai, godiya fa nake.
To madalla.
Na gode, na gode sosai.
Nan da sati 2 a kawo.
Ba komai za a yi.
Wato Alhaji, abin da yasa na kira ka, ina so in shaida maka a cikin maneman yarinyar nan na zaɓe ka saboda mutum ne kai mai hankali, mai biyayya, ga ladabi, kuma ka fi su haske. Don haka ina so in shaida maka na baka nan da sati 2 a zuwa ɗaura aure. Kai ko ba na raye, ka ga maɗaurin auren ta nan.
Abin da yake nufi, yarinyar nan an baka ita.
To alhamdulillah.
Sati 2 nan sai ka zo sai a ɗaura muku aure.
To alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Kuma maganan sati 2 da aka sa, in dai akan maganan lehe ne, ai muke sai da kayan lehe. Eh, yanzu ina iya buga waya a haɗo a ce a zo nan ma da akwatuna haɗa su a gabanta.
A bari sai ranar.
To ba Allah ya saka alkhairi.
kawai sai a zo da su.
Allah ya saka alkhairi. Na gode malam.
Yaya?
Bello?
Za mu shiga daga kasuwa.
To, an fito?
Allah ya nufa.
To Allah ya bada sa'a. Allah ya bada abin da aka je nema.
Mun yaya.
Allah Bello a to min da goro. Kuma wannan abar a dinga taya ni addu'a Allah ya bani da ita.
To, amu. Amu.
Na gode.
Amma dai da wuya, amma amu. Da wuya amma amu. Sai mun dawo.
A'a, haka iso?
Barka.
Na gajiya. Zauna. Zauna sosai, saki jikinka. Daman ni na tura a kirawo ka. Na gariyan nan fa ba wanda hankalinta ya kwanta take so sai kai. Na nutsu. Naga in ban bata abin da take so ba, to za a samu matsala. Na yanke shawara na baka ita.
Allah ya saka da alkhairi.
Don haka ina son ka turo iyayenka a haɗo komai da komai da lefe da sadaki. Na baka sati 2. Na baka sati 3.
Baba, sati 3. Sati 3 ai ina ganin yayi kaɗan. Ina laifin wata 6 baba.
Baka tashi aurenta ba. Yarinya tana da manema masu kuɗi, ga sojoji, ga 'yan sanda, ga masu kuɗi. Amma na rufe ido na ce ka turo. Ba ko wallahi baka tashi ba. In ce ma nan da sati 3, da fa biyu na yanke ma nan ce na ƙara ma sati 1. Ya zama sati 3. To wallahi baka shirya.
To baba, ko wata 3 ne baba, a dai duba.
Kai, tashi ka bani. A tashi a bani gona ce.
Shikenan baba. Zan ji yadda ake ciki zaka je ni.
To shikenan.
Insha Allah.
Yawwa. Allah ya sa. Dan kwal uba. Yaro baka san duniya a banza muka yawon bariki. Za ka haɗu da shirin a gumalo. Billahi.
Azima, taya ni baƙin ciki. To, kuma zan kuma cewa ki taya ni farin ciki. Ɗazu Salim ya kira ni a waya yake faɗa min akan cewa ba Abba ya ce masa nan da Asabar mai zuwa ya kawo komai da komai a ɗaura mana aure. Ke kanki kin san ba shi da ƙarfin hakan.
Amma Abba ba da wani manufa ya wannan maganan ba.
Ni dai na san Salim ba shi da komai da za a ce ya kawo kayan komai da komai saboda sama a ɗora muku aure. Ni na san ba shi da shi.
Murjanatu. Wannan wace magana ce na ji kuna faɗa? Yanzu yaya ne ya ce da Salim ya zo ranar Asabar ɗaura masa aure da ke?
Ƙwarai.
To wai wannan tarin samarin da ya ce su zo ranar Juma'a kuma ɗaura masa aure fa?
Kawo. Ni wai me Abba ya maida ni ne Abba? Kawo, me Abba ya maida ni na shiga uku.
Ya mai da ke haja. Abin neman kuɗinsa kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shine kawai abin da zaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ya zan yi da rayuwa ta?
Zai na gaya baba irin wa'innan munanan. Dan Allah haƙuri kawai zaki, addu'a zaki dinga yi, Allah zai kawo gaskiya a wannan al'amarin. Dan Allah ki daina irin wannan magana.
Ina sauraron ka Bello.
Yaya. Wani abu ne ya ban mamaki kuma ya ɗaure min kai.
Me kenan?
Na ji ka ce mazaje ɗaya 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 har guda biyar zuwa ɗaura yarinyar na aure. Ina aka taɓa yin haka?
A a
A al'adarmu ta Bahaushe da kuma shari'ar Musulunci ni ba taɓa jin wannan abun ba.
Kai kai Bello, saurara. Mutum huɗu ne ba biyar ba. Ka san huɗu? Huɗu na sani.
Biyar ne. Yaya.
Kana min kalan guda ɗaya, waye guda ɗaya?
Yaron nan a caɓa.
Wadda Allah da a shaɓa mutum ne?
Yaya. Ka ga ɗan acaɓan nan? Yarinyar nan tun da ta taso. Tun lokacin da ta yi sassawa a makaranta ta fara karatu har kawo yanzu sanda baka nan. Shi ne ya ɗaɗɗaura ne zuwa makarantar da kuɗin makarantar da duk shi ne yake mata.
Kai.
Da wannan acaɓa da kake.
Lafiya, lafiya. Ya ubanki yana lafiya?
Lafiya ƙalau.
To dan a caɓa yawa yarinyar bauta kan shi yawa. Ai shi ne ake kira bautar gunki. In kuma wani abu ne ka san ban ci kwandala ba. Sai ka biya shi.
To yanzu guda huɗun nan da ka ce gaba ɗayansu za a ɗaura mata aure?
Na ce musu sati 2 kowanne ya zo. Dan a caɓa na bashi sati 3. Kaga in sati 3 nan yayi ya zo yarinya an gama aure da ita. Kuma wanda duk ya fara zuwa na ma izini ka ɗora aure.
Wanda ya fara zuwa a cikinsu da shi za a ɗaura aure.
Duk wanda ya fara zuwa na gama, duk wanda ya fara zuwa.
Amma dai gaskiya wannan ba da taku ba.
A ina wai?
Eh, za a yi. Za a yi yaya.
Kai in ana maganar mutunci yana ina ne ma?
Gaskiya haka ne. Na kuma tuna yi. Na kuma tuna yaya. Za a yi.
To.
Wanda ya zo da farko ko?
Na ce ma wanda ya fara zuwa shi za a ɗora.
Za a ɗaura. Za a ɗaura.
To.
Ba matsala.
Kin ji abin da Abba yake cewa kuwa?
Me yake faruwa?
Ranar Juma'an nan, wannan Juma'an banda wannan ta sama za a ɗaura miki aure.
Ɗaurin aure da waye?
Da duk wanda ya riga zuwa za a ɗaura miki aure da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu nan ga su Abba nan suna magana a ƙofar gida, duk sun daddala magana a sa rana.
La illallah.
Nan da ranar Juma'a ta sama za a ɗaura miki aure.
Amma shi Salim an ce masa ranar Asabar.
To ni yanzu kuni na ya jima. Tunda ma na makale tukuna na ji kuni na ya jima.
Ina zuwa.
Gidan kasha duniya shi ma yayi barna. Gidan kasha duniya mai kuɗi yayi barna. Mai kuɗi yayi barna. Mai kuɗi yayi barna. Gidan kasha
Na lillahi ya ki shiga. Dan Allah dan Annabi taimako zaki yi min. Kin san inda Salim yake zama?
Ni ko na san inda Salim yake.
Dan Allah dan Annabi ki min alfarma ki je ki sanar da shi.
Yanzun nan ko na je ban same sa ba zan sa wani ya min jagora mu je mu nemo Salim cikin daren nan yanzu yanzun nan.
Ni kan na shiga uku.
Kin ga tafiya.
Dan Allah ki sauri.
Ban san yayi barna. Gidan kasha duniya. Yayi barna. Gidan kasha duniya. Na san yayi barna. Gidan kasha San yayi barna. Gidan kasha duniya. Shi ma yayi barna.
Salamu alaikum. Yaya. Lafiya. Ya ne lafiya, ki gaya mun me ake ciki dan
Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Zauna, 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 zauna. Zauna. Ai na je na same shi. Na je na same shi amma da ƙyar. Da ƙyar na same shi. Na je duk mun gama magana da za mu yi, duk mun gama. Ya ce min kuma insha Allah zai duk iya ƙoƙarin shi saboda ya sanyaya miki rai. Ya ce min ƙarfe 2 zai zo ranar Juma'a. Kai ce min ma ƙarfe 1:30 ma zai zo ƙofar gidan nan, insha Allah da shi za a ɗaura wannan auren. Kin ji yanda muka yi da shi kenan.
Allah na gode maka.
Allah shine abin godiya.
Allah na gode maka.
Allah abin godiya.
Allah na gode maka. Ubangiji Allah ka cika mun burina.
Amin.
Kowa gashe zai yi barna. Gidan kashahu duniya. Haka ne barna. Gidan kashahu duniya. Kun san yayi barna. Gidan kashahu duniya. Kayya yayi barna. Duniya. Gidan kashahu duniya. Ya san yayi barna. Duniya. Gidan kashahu duniya. Ya san yayi barna. Duniya. Gidan kashahu duniya. Shi ma yayi barna. Duniya. Gidan kashahu duniya. Mai kuɗi yayi barna. Duniya. Duniya.
Subhanallahi. Me yake faru? Barka. Lafiya. Na gaji.
Babu mun zo ɗaura aure ne.
Ɗaura aure?
Ƙwarai kuwa.
To ina waliyan naku?
Suna hanya, ga sunan suna gab da ƙarasowa nan gurin.
To kun san me nake so da ku? Ku dan samu guri ku zauna ku huta. Su ƙaraso wani suka ƙaraso sa ɗaura auren nan.
Ko mu ɗaura aure muka zo ko ba haka ba?
Dakata da Allah, ku dakata da Allah. Inda ya ce mu jira, mu jira ɗin da Allah.
Ku saurara, ni ne mai ɗaura auren nan kuma na ce zan ɗaura. Ku jira za a ɗaura, matsawar sun ƙara so. Ku yi haƙuri.
Baba, baba, mu jira da Allah.
To da mu yanzu ma kawai gari kowa za ta wata ko ina ne, ba wani bakon fuskan da ta. Kawai sai an ba mu, kawai a ba mu kawai.
Kuma ku tsare nan wurin, ba wanda zai shiga ko ya fita nan.
Wa alaikum salam. Yaya Bello?
Ai taro yayi kyau.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bello, da wa aka ɗora aure?
Yaro ɗan acaɓa.
Eh?
Ya zo da ayarinsa da mutanensa. Mun ɗaura masa ɗan acaɓa.
Da Allah so.
Gidan kashahu duniya.
Ina ma magana mutanen arziki, kana magana yaro da ɗan acaɓa. Ya aka yaro ya san za a ɗora aure yau? Ba a saba muka ba yaro ba?
Ni ma ban san yadda aka yi sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai ina ganin sa ya zo saboda umarnin da ka bayar wanda ya fara zuwa.
To.
Kuma na gan shi ya zo na ce shikenan. Kara su aka daura aure.
To shikenan. Yaro dai Allah ya bashi. Haka
To wai yaya su sauran ya zami da su?
Wai wa'anne?
Su huɗu ne fa.
Haba Bello. Yaro bai sauta ba sai ya taka. Ka takatar uba. Yahu! Bello, sai ni gogo da na goge bariki na keta da na keta haka. Wuya a Ubaja. Wuya a Port Harcourt. Wuya a ƙarƙashin gada. Bariki na ga kat ɗinta ba ta ga ƙarshe na ba. Kai, hatta Obajana an yi katakatar uba da ni. Balantana nan arewa.
Bariki ta biya kenan. To.
Haba Bello. Kwankwan lahiya shi so.
Mai kuɗi ya yi barna. Mai kuɗi ya yi barna. Duniya gidan kashahu duniya. Shi ma ya yi barna. Duniya gidan kashahu duniya.
Murja ki yafe mu. Murja ban kyauta miki ba. Murja kin san duk abin da ya faru. Yanda muka yadda ke muka gudu.
Abba na yafe maka.
Na
Dai kawai fata na Ubangiji Allah ya baka lafiya.
Sakina.
Na'am.
Allah miki albarka. Ki bi iyayenki sau da ƙafa. Kai kuma ga amana. Ka riƙe mun Murja amana. Kai ne gatanta yanzu. Duk da ƙanina yana raye. Amma kai Allah zai tambaya ibadarta da addini. Bello ka yafe. Kai ci wani.
Yafe mu.
Kaga abin da ya faru. Da zan sake rayuwa. Da na yi rayuwar mutanen ƙwarai.
Yaya, dama wannan rana ita nake guje ma. Ta ranar da aka ci ranar nadama ta zo ba shi da amfani. Amma shawarar da zan baka, ka ci gaba da istighfari.
Na gode.
Da neman gafara ga Ubangiji.
Allah ya fi.
Abba.
Kowa gashe zai yi barna. Gidan kashahu duniya. Haka ne barna. Gidan kashahu duniya. Ban san yayi barna. Gidan kashahu duniya. Kayya yayi barna. Gidan kashahu duniya. Ya san yayi barna. Gidan kashahu duniya. Ya san yayi barna. Gidan kashahu duniya. Shi ma yayi barna.